Buƙata ce tamu ga baki ɗaya. Don haka kowa na da gudunmawa da zai bayar. Amma babban waɗanda za su taka rawa sosai su ne jagorori. Kullum idan ka zama shugaba, kulawa da addinin al'umma, jininsu, dukiyansu, zaman lafiyarsu, ƙwaƙwalensu, Allah kai zai fara tambaya. Saboda ka iya ƙoƙari ka ga cewa ka yi abin da kake iya yi don a samu zaman lafiya. Sannan jami'an tsaro da aka ba su amana, to su ji tsoron Allah. Ya zama sun tsaya suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa an bi doka da oda. Kuma wasu daga cikin mawadata da wasu kuma 'yan siyasa da ke ƙoƙarin tun da ba su samu wannan dama ta jagoranci ba, to bari a jefa rashin zaman lafiya don a ce gwamnatin da ke ci a yau ta kasa, saboda su su samu yadda za su yi kamfen siyasa da wannan. To muna kiransu da su ji tsoron Allah, su sani zaman lafiyan nan buƙata ce ta kowa da kowa. Jinin mutum guda ka zama sanadiyan a zubar da shi a addinin Musulunci, mu'mini mai imani, duniyan nan a ce babu ita, shi yafi sauƙi a wurin Allah. Ɗakin Ka'aba na da daraja, amma ran mumini guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa an tsare zubar da jini, an jawo hankalin al'umma na a zauna lafiya. Sannan bayan gwamnati ta yi, to su ko talakawa da sauran al'umma su taimaka, su sa ido duk inda aka ga wanda yake ba mutumin kirki ba kuma yana so ya kawo rashin zaman lafiya, a faɗakar da al'umma don a ɗau mataki. Sannan mu yi amfani da wannan dama mu rage saɓawa Allah Subhanahu wa ta'ala da gargaɗi, maluma su tashi a ta wa'azi, saboda in ka ga al'umma sun shiga cikin jarabawa da fitina, to akwai abin da suka yi wa Allah. Allah yakan jarrabe su da wannan fitina. In sun tuba sun dawo wa Allah, Allah yakan maido musu da zaman lafiya. To mu yi ta kira, ana istighfari, ana tuba, ana gyara ayyuka. In an ci gaba da yin wannan, sai ga Allah ya dawo mana da walwalanmu, da zaman lafiyarmu, arzikinmu ya ƙara bunƙasa, tattalin arzikin ya ƙara bunƙasa, kuma a ƙara samun haɗin kan al'umma. Ina fata kowa zai ba da gudunmawarsa don Najeriya ta zauna lafiya. Malamai su yi addu'a, mutane kowa ya kama istighfari, shugabanni su yi adalci, sannan a ba wa kowa hakkinsa. Sannan na ƙarshe shine duk lokacin da aka samu mai laifi da ya cancanci a hukunta shi, to in ba a yi wannan hukuncin ba, ana ƙara buɗe ƙofa ne ga sauran al'umma cewa ku ma ku yi irin laifin, ba abin da za a muku. Gani ga wani, in ji Hausawa, ya ishi wani tsoron Allah. Shi yasa ko addinin Musulunci, in an samu wani mutumin da ya samu ya yi laifi na zina, in za a tsaye mishi da hukunci, sai Allah ya ce a samu mu'minai su halarci inda ake mishi hukunci don kada gobe wani ya yi irinsa. Saboda haka sai kenan babban matsalar mu a ƙasar nan, an kama masu laifin, an tara su, sannan babu wani hukuncin da ake musu da zai sa wani ma ya ji tsoro. Wannan ɗauki mataki akan wannan, in Allah ya yarda, ba za a samar da zaman lafiya.